Sarkin Zamfara Alhaji Attahir Muhammad Ahmad CON, wanda zai jagoranci buɗe wannan katafaren gida na mai girma Sarkin Zamfara kuma shugaban majalisar sarakunan sharifai. Da Allah a bada hanya, a bada hanya, a kulle gidan, a kulle.
Ai ba za mu ɗauka.
Alhamdulillah, muna ganin isowar mai martaba Sarkin Zamfara Alhaji Attahiru Muhammad Ahmad CON, kuma shugaban majalisar sarakuna na jihar Zamfara, wanda shine zai jagoranci buɗe wannan katafaren gida da aka gina na mai girma Sarkin Sharifan Zamfara tare da taimakawar dukkanin majalisar sarakunan sharifai na Najeriya. Mai martaba Sarkin Zamfara, muna maka barka da zuwa a wannan gida naka, a wannan fada taka, a cikin mutanenka, iyalan gidan manzo Allah. Modibbon Zamfara Malam Haji Suleiman ya yau gaba ya riƙa wa mai martaba sarki. Modibbon Zamfara da ɗan masanin Zamfara. Modibbon Zamfara Malam Haji Suleiman. A buɗa Modibbo Malam Haji Suleiman, sarkin almajiran Malam ɗan Ashifa. A mai martaba sarki kenan. Ɗan kuɗan. Da halin yanzu mai martaba sarki.
Allah muke buɗe wannan gida mai albarka da kuma fatan Ubangiji Allah sa albarka ga gidan. Duk wani abin sheri da a ciki Allah ya tsare. Alherin ciki Allah ba da shi ga waɗanda su zauna ciki.
Amin.
Assalamu alaikum. Bismillah.
Ka ce ka mai da wannan abu tunda ba ɗauka ba. Ba sai ka buɗe shi. Kan wani ya ce ya kalle mai. Cikin ku daga nan. Kamar da wannan abu, kamar da wannan abu. Kamar da shi mana. Duk wanda Allah ya sauka, duk wanda Allah ya sauka, duk wanda Allah ya sauka.
Wasu su jaye da nan.
Bari mana kai.
Ku je a hankali, tsaya daga nan. Okay,
Wanda bari wai wuce. Tun tuni da ya bari na shiga da na huta.
Ba sai ka wuce.
Bari mai martaba a wuce, bari a wuce.
Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Zo kai musu. Ka ba kowa waya.
Gwandu yana yi. Ina Gwandu?
Ai ba su bashi ya shigo ba.
Je taron musabaka, yanzu kuma yana maulidin Annabi, ya haɗa kitabu da sunna, zaka je shigewa gida. Kuma nan take jawabin da malamai suka yi, ya ba da umarnin a yanka masa rago na breakfast kamin ya shige gida. Nan take aka yanka rago, aka shirya malamai abin karin safi, shi kuma ya shige gida. Mai martaba sarki duk sadda muka je yana tarban mu, yana girmama mu, yana mutunta mu, har yake ce ma sarkin sharifai, kawo shari'a aiki ya same ka, duk abin da ya shafi addini in an gayyace ni ban samu dama ba, zan wakilta ka. Kuma alhamdulillah da wakilcin da yake bayarwa ba a taɓa samun matsala ba, ba a ji kunya ba. Mai martaba sarki, ba mu da harshen gode maka, amma dai Allah ya fi mu godewa idan an girmama iyalan gidan Annabi. Wani kyakkyawan abin da kamata mu koya a ƙarshe game da rayuwar shi, sanda ya zama sarkin Zamfaran Anka, to sarakunan Zamfara sanda ya zama shugabansu, galibi waɗansunsu sun haife shi a shekaru. Ya faɗa min haka da bakin shi sanda nake interview da shi a Kwatarkwashi, sanda mai martaba sarkin Kwatarkwashi shekarar 60, ya ce su suna kallon sarkin Kwatarkwashi ba matsayin abokin aiki ba, a matsayin uba. Duk sarakunan Zamfara yanzu da annan, duk wanda an Zamfara yanzu sarki Zamfara, to mai martaba sarki yayi zamani ko da shi ko da baba ne ko da kaka ne. Kamar misali sarkin Ƙauren Namoda, mai martaba sarki ya zamani da kaka ne, ya yi zamani da baba ne, yanzu yana zamani da jika. Sarkin Kwatarkwashi, mai martaba ya zamani da baba ne, yanzu yana zamani da ɗa ne. Mai martaba sarkin Katsinan Gusau ya yi zamani da yayan shi, yanzu yana zamani da ƙanin shi. To kuma duk wannan shekarun nashi bai sa a taɓa samun wani matsala na cewa ko sun girme a shi, saboda ya ba kowa haƙƙin shi na girmamawa da mutuntawa. Su ma suna ɗaukar shi a matsayin jagora abin koyi, saboda mutum ne tun da ya tashi dattijo wajen maganar shi da aikin shi da halin shi. Sannan mafi girman abin burgewa game da rayuwar martaba sarki, mutum ne mai son haɗin kan talakawa, mutum ne mai son haɗin kan al'umma. Shi yasa a fada ce ba wa'adin zage-zage, ba wa'adin kasarta mutane, a duk abin da za a yi a tabbatar da haɗin kan al'umma Annabi. Sannan ya damu da damuwar talakawan shi. Mun shaji abin da yake furtawa sanda ake samun matsalolin kashe-kashe a jihar Zamfara, ba a taɓa samun wani sarkin da ya fito fili ya faɗi abin da ya faɗa ba akan koka ma gwamnati akan matsalar tsaro, saboda damuwa akan damuwar talakawan shi. Irin wannan shine shugaba da ya kamata a ce ana koyi shi. Ya martaba sarki, muna godiya, Allah ya ƙara maka imani, Allah ya ƙara maka lafiya. Akwai cikin masu ƴan tawagar sarki, akwai mai girma ɗan masanin Anka, akwai mabuɗin Anka, akwai wazirin Anka, akwai garkuwan Anka Baba Garuwa, sannan akwai ɗan buran Anka da kuma Modibban Zamfara Malam Hadi Suleiman. Yanzu za mu gabatar da a mai martaba sarki ya mana jawabi na sanya albarka, sannan mu sanya malamai kuna mutum uku sai mana addu'a ciki, har da addu'a shi mai martaba da ya cika shekara 30 akan wannan karaga ta mulki. Allah ya ja kwanan shi ya ƙara masa lafiya. Kuma fadan mai martaba da ake ginawa yanzu, Allah gwada mana an kammala ta, kuma za mu ga sarakunan sharifai mu je Anka mai bikin buɗe wannan fada mai alfarma insha Allah. Na'am.
Gwada mana wannan rana mai albarka, ranar wannan maulidi. Muna fatan Allah ya ƙara ma sarkin sharifai karama. Allah ya ƙara mai karama. Allah ya ƙara muna ƙauna da so da zuriyar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara muna ƙauna da soyayyar zuriyar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ya Allah ya ɗebe mana duk wani abu na ƙi da ƙyama zuwa ga ahlul baiti. Ubangiji ya Allah ya ƙara mana tsawon rayuwa yadda za mu ga irin waɗannan maulidai dubbai ba ɗaruruwa ba, idan Allah ya tsawon rayuwa. Idan kuma Allah zai ɗauki rayukanmu, ya ɗauki rayukanmu muna masu ƙauna zuwa ga manzon Allah sayyidin sadati da zuriyar gidan shi. Wannan shine takaitaccen jawabi na da zan yi.
Gida mai albarka wanda girma sarkin Sharifai na Zamfara ko shugaban majalisar sarakuna ta Sharifai ta Najeriya gina na ya asasa. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya sa albarka a wannan gida. Allah ya sa alheri a wannan gida. Alherin da a ciki Allah ya bayyana da shi gare ku. Shirin da a ciki Allah ya kawar da shi. Wanda suka zo domin wannan abun Roƙo Allah ya saka kowa da mafi alheri, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Jama'a, gode wa Allah mun samu lafiya har zuwa yau. Dan muka ga wannan mu yi godiya ga Allah da ya ba mu lafiya. Wasu na can asibiti, wasu na can cikin ma ba haka an haɗin ruwa. Mun gamu da lafiya har mun zo, mu yi godiya ga Allah kuma taya nan bawan Allah lafiya, addu'a, taya shi murna da Allah ya hore masa ya samu sukuni ya yi wannan. Kuma mun gani an zo an taya shi murna. Sai yana da miyagun hali ana zuwa zan zo. To saboda na yaba da halayensa da biyayya da aka gare shi da ɗa'a da girmama shi ya sa ya zo. Kuma kamar yadda mai jawabi ya magana, ni buri na haɗa kan al'ummar musulmi. Kuma har ya san na ba shi wani aiki cewa ya zan cikin jagorori na shugabannin addinin Najeriya za su ɗauki ɓaraka da akwai tsakanin musulmi da musulmi. Jama'a, mun kai yanayin Najeriya yanzu ba a tsoron mu musulmi. Saboda mun rena kanmu, mun lalata kanmu, duk kuma ta zo mu da muke ta. An rena mu yanzu, ka tashi jeho shara ta mu yake jeho. Zai canza rigima ya koma can can gefe yana dariya mu. Duk halin da muke ciki, duk mu ne ake ta kashewa. Ɗan uwanmu ne ke kashe mu. Ɗan uwanmu ne ke garkuwa da mu. Ke fyaɗe, su amshi kuɗin fansa. Ɗan uwanmu ne. Ba wasu ne suka zo da guri, su ne namu ne na nan. Ne. Da me ya faru? Ya kamata mu dawo mu dubi kanmu. Sani ba dan Allah kake addini, dan kanka, addinin Islam. Da kayi da baka yi ba, ba ruwan Ubangiji. Saboda haka yadda ya ce a yi shi za ka yi shi. To addinin Islam sauƙi gare shi. Hanyoyi da yawa da za ka cimma buri da ba tare da ka bi guda ba. To shi ne sa addini muke da sauƙi sosai. Sai mu yi la'akari da haka. Kada ka zan kai ne ɗan sa kan addini. Me ka ce kai ɗan sa kan addini, abin da kake so za a yi. Shi muka sani ɗan sa abin da suke so za a yi. Kakka ce an ce so za a yi. A'a, a yi kira. A yi. In ba yau ba aiki ba ne ka gyara. Kai mai sa hannu baki ya magana, akwai mai sa bulala ya magana. Yanzu kusan Najeriya ba mai bulala da zai yi ta. Kuna gani ko sarki musulmi ba a wato iyaka Najeriya. Kun gama da jagoranci ke. An waye gari yanzu idan kana son ka gane ba maka haɗin kai taɓa musulmi. Duk wanda ka taɓa sai a dubi ɗan ina ne, an gaba naku ba ne ba maka, sai da mai sauran bai so. Mun ga haka na kula. To mun lura ana amfani da addini ya jawo matsala. Ba addini a da matsala. Har yanzu abokan zama mu sun gane cewa ba addini ne a da matsala ba, mu a da matsala. Saboda haka da Allah jama'a mu gyara. Gyara. Ko yaushe ina gaya masa haka. Shekara ta 8 Lagos. Lokacin zauna Lagos, akwai wata mota da ake ce Molue. In kana tafiya a cikin Molue, ba mai zuwa na kusa da kai, girmama ka. In kana tafiya. Sannan duk ƙabilun da an Lagos, in rigima ta tashi, musulmi suka kiyaye su. Musulmi ke musu gadi. Musulmi ka komi. Da wasu yi sai musu Lagos. Amma yanzu haka, yanzu in faɗa addini ya tashi, ko wani mutanen da ke faɗa sun sani cewa ba addini aka ba, saboda haka akwai shi unguwar da ba ka fara zuwa, akwai unguwar da ba ka fara kai mata yaƙi a Kaduna, akwai unguwar da ba ka kai yaƙi a Zaria, saboda sun shirya. Da ana rigima dukiyarsu ake ɗauka.
Kaga addini bai shaka sauransu. To dole mu sake duba kanmu, me yake faruwa? Muna da makiya addini waɗanda ke zuwa suna tusa, ba mu sani ba, ba mu sani ba. Yanzu duk mai duba social media ya na zai ga ɓatan shi da ake da mai da martani da ake. Da kuna ɓata suna sarrafa don su harama da zan za ka ɓata mutum bai ja ka ko ba ruwan shi da ta ci zagi kan za haramawa ko kayan kana ta dare sai ka ja shi. Don Allah kada mu yi kokana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai koya mana kokana ba. Babu yaƙin da ya yi shi ya kai yaƙi sai dai na kariya da saba jarjejina da aka yi. Aka shiga sunan jaddidi yaƙoƙin da ya na kariya ne, amma mu yanzu ba na kariya muke ba, mu ka tsokana mu canza, muna canza, mu canza ba za mu gani, muna ji muna gani yaran mu su fikire muna. Allah sai to ina ƙara godiya ga ɗaukakin sarki kuma ƙara murna ga wannan bawan Allah ta kinci da kan Zamfara. Da roƙon Allah ɗauki sarki ya ci gaba da jagora, wadata ka da hali da hazaƙa da juriyar ci gaba da mu'amala da jama'a cikin mutunci. Kuma Allah ya ƙara alheri, ya ƙara wadata ka da arzikin mai alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna daga godiyan da muke yi ma Allah a wannan jiha tamu ta Zamfara da ya azurta mu da wannan uba jagora wanda yake tare da dukkanin wasu ɓarakoki yake ɗinke ta wani ma ba tare da an sani ba. Sannan muna gode wa mai martaba Sarkin Zamfara da irin gudunmawar da yake bayarwa ga al'ummar musulmi, kai ga bayan Allah ma baki ɗaya, musamman jikokin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A duk lokacin da ka tafi wajen wannan uba na mai martaba, zai ji menene hadafinka a cikin jagorancin da kake kai. Idan ya ga abu ne mai kyau hadafin da kake kai, to zai ƙara baka gudunmawa, zai baka goyon baya, zai baka wato ainihin agaji don ka isar da wannan ƙuduri mai kyau. Muna godiya wannan majalisa ta mu ta sharifai, babu wani motsi da za mu yi da kawaici ba tare da mai martaba ya sani ba kuma ya ba mu shawara akan wannan abun. Shi yasa tafiyar take tafiya yadda ya kamata, shi yasa ake samun nasarori irin yadda ake so. A kullum idan muka je wajen mai martaba yana gaya mu da waɗannan maganganu guda biyu. Na farko yana cewa a gaya ma sarakunan sharifai na Najeriya gaba ɗaya su yi kira da al'umma annabi su haɗa kai a yi tafiya tare domin a gudu tare a tsira tare. Na biyu yana horon mu da mu yi wa ƙasar mu addu'a da jihar Zamfara na halin da muke ciki, kuma mun kama wannan umarni, muna kan wannan kadami. Muna roƙon Allah ya saka martaba da alheri, ya ƙara masa lafiya, ya ja kwanukansa, ya yi inda aka yi 30 cikin salama. Don masani ya ce a ƙara 30, a ƙara 30, kuma mun ce amin, Allah ya muna haka, domin haka shine farin cikinmu, shine sanyin idonmu. Akwai abin da ba ka iya godiya a kansa, ba mu san da bakin da za mu yi ma wannan uba namu godiya ba, amma da harshen dukkan sharifai na Najeriya bal na Afirka gaba ɗaya muna miƙa martaba godiya da addu'an alkhairi kan irin ɗawainiya da yi da riƙo da yi da hannayenmu. A ƙarshen ƙarshe gaba ɗaya muna godiya ga dukkan wanda suka halarto na daga sarakunan sharifai daga jihohi daban-daban, ba Najeriya ba, har daga Nijar, har daga Nijar akwai mutanen Agadas, ga Malam Aliyu, ga shi kusa daga Agadas sai yau ya iso kwana 3. Don haka jan ƙasashenmu na kusa, ba maganar Najeriya ake ba, duka sun zo. Kuma insha Allah mun shirya lokaci da za mu yi wa jihar mu ta Zamfara addu'a da ƙasar mu baki ɗaya. Zan taƙaita a nan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Girma sarkin sharifai, Allah ya ƙara mashi lafiya, Allah ya ƙara mashi jagoranci. Wannan mahalli, Ubangiji Allah ya sa mahalli ne na aminci.
Allah ya sa muhalli ne na zaman lafiya.
Waye wancan waya na shi?
Allah ya sa muhalli ne na karantarwa akan manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ya gadar da sirrin gidan annabi a wannan muhalli. Kalmar sayyidina Maulana Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ya tsare, ya kare, ya kiyaye daga dukkan abin ki. Allah ya karo arziki da buɗi da fatahi da fuyudat da yadda Allah subhanahu wa ta'ala da yadda manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ya mu ce haka, Allah ya biya bukatunka, Allah ya biya bukatunka. Mai martaba sarkin Zamfara, Allah ya kara mashi lafiya, Allah ya kara mashi lafiya, Allah ya saka mashi da alkhairi. Wannan kula da yake nunawa ga al'umma gabaki ɗaya, khususan kuma iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya ƙara raya gidansa, Ubangiji Allah ya tsaya mashi a cikin jimla al'amura, ya ƙara mashi lafiya. Alfarma sayyidina Maulana Rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ka ba ka san mu zaman lafiya, Allah ya ba ka san mu zaman lafiya, Allah ya yi mana dukkan damuwa, Allah ya ɗauke mana dukkan fitina. Ya Ubangiji Allah, muna kai kuka gare ka, ka dibe mu da idaniyar rahma halin da ƙasar mu take ciki. Allah ka dibe mu da idaniyar rahma. Muna kamun kafa da tawassuli da alfarmar shugaba jagaba sayyidina Maulana Rasulillahi. Allah dan rahamarsa, dan zaman sa rahmatan lil alamin, dan zaman sa innama ana rahmatun muhdatu. Ubangiji Allah ka dibi al'ummarsa da rahma halin da al'ummar mu take ciki a wannan jiha da sauran jihohi da ƙasa baki ɗaya. Ubangiji Allah ya ba mu mafita. Duk wanda ke nufin wannan ƙasa da alkhairi, Allah ya ba mu tare da shi. Duk wanda ke da wata mummunan manufa ga wannan ƙasa, Ubangiji Allah ya mana maganin shi. Alfarma sayyidina Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ji kan magabatan mu, ya jaddada musu rahama, ya sa su huta. Allah ya sa a yi wannan maulidi lafiya, a zauna lafiya. Bakin mu da suka zo na kusa da na nesa, Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Alfarma sayyidina Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Za su zo daga inda duk suke, Allah ya daga kawo su lafiya, Allah ka da su lafiya. Allah muna roƙonka, Allah ka tsare mu, ka ba mu lafiya da zama lafiya, ka ji kan uwayenmu da kakanninmu da ƴan uwanmu da masoyanmu da ɗalibanmu ɗanmu. Allah in tamu ta zo, Allah ka samu cika da imani. Waɗanda ba su lafiya a daga cikin mu, Allah ka ba su lafiya. Ya huwa ya huwa ya man la ilaha illa huwa ya huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wa shahadati huwa ar-rahmanur rahim. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن ودخلنا في الجنة بالقرآن برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
يا الله يا الله يا الله يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا من أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون. سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
آمين.
اللهم ارزقنا حسن العاقبة وارنا حسن الخاتمة. اللهم ثبتنا على هذه الطريقة المحمدية التجانية الإبراهيمية الهليلية الصوفية.
آمين.
واجعلنا من خواص أهلها واجعلنا من الآمنين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
آمين.
Duka abin da shugabanni malamai suka roƙa Allah ya karɓa.
آمين.
Sarki Allah ya ƙara dubin karama.
آمين.
Allah ya ja kwana. Wannan aiki da aka yi Allah ya sa ya zama dalilin alkhairin duniya da lahira. Allah ya sa an yi bisa yawancin rayuwa bi jahin Nabi alaihi salatu wassalam. Sarkin sharifai Allah ya saka maka da alkhairi. Da ka kira muka gayyace muka zo aka yi wannan taron buɗe wannan gida, muna fata Allah ya sanya alkhairi. Allah ya ja mana kwanan ka sauran shurafa'u gaba da Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Sarki wato sarkin Zamfaran Anka, Kuma ciyaman na sarakunan Zamfara, Allah ya ja kwana, Allah ya ƙara martaba. An yi ta'addu'o'i na an yi 30 lafiya, muna roƙo muna kuma raja'i Allah ya sa ya wasu 30 kamar yadda shi maɗauki ya roƙa da 30 bijahin Nabi alaihi salatu wassalam. Allah ya ba mu zama lafiya a ƙasar mu Najeriya. Ababen da suke damun mu Allah na tsadar rayuwa da ka kawo muna, Allah ka yaye muna. Allah ka ba mu zama lafiya a garuruwanmu da gonakinmu da hanyoyinmu da kasuwanninmu. Allah dina muka samu kanmu, Allah ka tsare mu da tsarinka. Bakinmu da suka zo daga kowane ɓangare, yadda suka zo lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya yi mana damuwa karama da babba, zahira da baɗina, bijayin Nabi alaihi salatu wassalam. اللهم اجعل ما نشاء موافقا لما تشاء كي لا يصير ما نشاء مخالفا لما تشاء، ومن نحن حتى نشاء خلاف ما الله يشاء. لو جاء العبد وشاء ما كان إلا ما تشاء، والبنا فيما تشاء وما تشاءون إلا إن شاء الله رب العالمين. اللهم أنت بآيتنا عليم وعلى قلائها قدير، وهي عليك يسير، فامن علينا بقلائها يا أكرم الأكرمين ويا أجود الأجودين يا أسر الحاسبين يا رب العالمين. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، فقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم يا ولي الوباء ويا كاشف البلاء، اصرف عنا الوباء بجاه سيد الورى وبجاه فاتحة صلاة الفاتح. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهادي لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تملأ الأزل والأبد زمانا ومكانا مضروبة في كل عدل بأجر ما في علمك يا واحد يا أحد دائمة بدوامك باقية ببقائك. هذه هدية منا إليك يا حبيبنا يا رسول الله. اللهم بحق ما قرأناه وأهدينا صوابه لنبيك وحبيبنا عليه الصلاة والسلام إلى هوائجنا الدنيوية والأخروية برحمتك.